Idan aka baka roots ɗin quadratic equations guda biyu, amma aka tambaye ka wane ne quadratic equation yake da wannan roots ɗin guda biyu? Kamar misali, form a quadratic equations that has the roots 2 and 1 over 3. Kun san duk lokacin da kuka yi solving quadratic equations, kuna samun solutions guda biyu, to su ne wa'annan x equal to 2 da kuma x equal to 1 over 3. So ya za a yi kai reversing ɗinsu ka samu wannan equation shine zan nuna mana a yau. Formula ita ce x squared minus sum of roots times x plus product of roots equal to 0. Shi zai mana bayanin sum da product. Sum yana nufin ka tara wayannan roots ɗin guda biyu. Product yana nufin ka yi multiplying sau kenan, wannan sau wannan, wannan a tara da wannan ka saka nan, wannan sau wannan ka sa nan, shi kenan. Sai kasance x squared minus wannan minus tana nan constant da wannan x duk suna nan. Me sum? Biyu a tara da ɗaya bisa uku times x, kada ka manta da x ɗinka, plus product yana nufin biyu sau ɗaya akan uku. Shi kenan, sai ka yi simplifying, ta ƙare. Ya za mu yi mu iya tara wannan? Duk lokacin da kake da whole number da kuma fraction, kana son ka tara su. So ka ɗauki wannan denominator ta fraction ka yi sau biyu kenan, uku sau biyu zai ba mu shidda. Sai ka tara da ɗaya sai ya baka bakwai, sai ka yi divided da uku. Sai zama x squared minus uku sau biyu shidda a tara ɗaya bakwai. Ka raba ta gida uku. Kada ka manta da x ɗinka da kenan, kun san multiplying take yi. In kana multiplying whole number da fraction, ita whole number ko da yaushe numerator take multiplying. 2 times 1 sai baka 2 divide by 3 equal to 0. Ka riga ka kammala, amma yana da kyau ka yi simplifying. Ya za ka yi? Ba mu son ganin fraction, sai ka yi multiplying duka terms ɗin nan da 3. Wannan times 3 zai baka 3x squared minus wannan times 3, 3 3 za su yi cancelling, amma 7 za ta tsaya. Plus in kai multiplying 3 3 za su cancelling, biyu za ta tsaya. 0 times 3 0 ne. So wannan shine quadratic equation ɗin da yake da wayannan roots ɗin guda biyu. Shi kenan.